أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shiri mai suna Malamanmu. A wannan shiri yana da muhimmancin gaske, ko da ma misali maƙaddara cewa misali mutum a ba wannan shiri ɗin ba yake kallo, to akwai buƙatar mutum ya dinga bibiyan wato tarihin malamansu ko malaman shi, a lura ko, domin ya san irin wato rawar da suka taka masa wajen ganin cewa sun tsamar da shi ko kuma sun tsamar da al'umma daga duhu na abin da ya shafi jahilci zuwa abin da ya shafi haske na shirya, shine ilimi. To mu ma muna irin waɗannan wato bayanai ɗin ne, kasantuwar mu mabiya makaranta ta Ahlul Bait ne alaihi wassalam la fakhara. Za mu iya cewa na muna alfahari ta wani janibi da muka samu kanmu daga cikin wato mabiya makaranta ta iyalan gidan Manzo Muhammad dan Abdullah. Wannan abin alfahari ne kuma abin yi wa Allah ta'ala godiya ne. Balma wato me ake cewa abin da cancanta ko da yaushe mu dinga yi mishi wato me ake cewa sujada shukur ne da muka samu kanmu daga cikin mabiya makaranta ta wato iyalan gidan Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. A wannan kenan. To kaga ya zama kenan a tilas ko lazim ne da mu bibi tarihin malaman ita wannan makaranta ɗin, domin mu ma mu san ina ne za mu ɗora ƙafafuwanmu. A lura ko, ba wai mu rintse idonmu ba, mu rufe kunnenmu, mu dinga tafiya cikin duhu, cikin makanta haka kawai. La, ba a yin addini da irin wannan tafiya ɗin. Mutum ya rintsa idonsa ya dinga yin abu kawai dululululu kawai, ya dinga tafiya kawai yana ba wani buɗe ido, bai san ba inda yake ɗora ƙafarsa. La haula wala quwwata illa billah. Wannan shi ake kira da abin da ake ce mishi wato a jefa kai cikin hallaka. Alhali kuma shi alƙur'ani shi na cewa wala tulqu bi aydikum ila madha at-tahluka. Allura ko, kada ku wato a dirmai da kanku, kada ku wato hallakar da kanku zuwa cikin hallaka. Hallaka a nan shine wato ka dirmai da kanka wato a wajen wata tafiya wacce kai ba ka san ya tafiyan take ba, haka kawai babu haske, ba masu haskakawa, kawai sai ka samu kanka a cikin ita wannan tafiya ɗin. Saboda me yasa kake irin tafiya cikin irin wannan wato tafiya ɗin cikin duhu haka kawai? Saboda baka nemi waɗanda suke da haske ba akan tafiyas, waɗanda suke da fitilu a hannayensu ba a wajen tafiya ɗin, domin su haskaka maka, sai ya zamanto ka san ina ne kake ɗora wato diddigenka ko kuma ƙafarka, ta yadda kada ka taka wato ƙaya ko kuma kada ka yi tuntuɓe da dutse ko da abin da ya kama da wannan. To haka ma tafiya take ta abin da ya shafi wato a kowace ɗan tafiya, kamar yadda muka sha faɗa, ko kuma in ce kamar yadda muka faɗa a cikin wato muƙaddiman a shi wannan shiri ɗin, cewa idan ya zamanto duk tafiyar da take babu malamai a cikinta, to sunanta rusasshiya, sunanta gurguwa, sunanta wato me ake cewa a makamniyar a tafiya ko makantatta, wacce take ana tafiya amma ba a san ina ne za a je ba, ina za a dosa. A lura ko. To kuma shi mutum mai hankali da basira da hangen nesa da ilimi baya yin tafiya bai san ba ina ne zai je. Duk inda kaga mutum yana tafiya, in dai mai hankali ne kuma mai ilimi ne, to ya san ina ne zai je. Amma mutumin da kaga yana tafiya bai san ina ne zai je ba, to ka kira da wannan mutumin cewa lalle wannan makaho ne, kuma shi na tafiya a cikin duhu. To dan kauce mai irin wannan tafiya din a cikin duhu ko a makance ko a ido rufe, to shine sai muke ganin cewa lazim ne da mu karanta mana siran malamanmu, mu san ta ina ne suka fara, ta ina suka bi, ta ina suka kai kuma ga gaci, ta me yasa suka samu wannan tawfiqin, suka samu dacewa a rayuwarsu. To sai mu karanta wannan siran tasu, sai mu ma mu iya kaiwa ga wannan gaci din wanda suka kai gare shi, shine cewa rashin nasara a rayuwarsu, duniyarsu da lahiransu. To daga cikin waɗanda muke karanta mana shine akwai shi wannan malami Wato Muhammad bin Yaqub al-Kulaini. Wala Allah ne ya ce a nan baka cewa a sheikh, ko baka cewa samahatu sheikh, ko baka cewa ayatullah fulan. Na'am, a nan ina faɗin tsurin tarihinsa ne da sunansa, saboda a kasantuwar me ake cewa kasantuwar a kansa muke magana. Na'am, in mun tashi misali rubuta sunan shi a cikin littafi ko abin da ya kama da haka, to wannan za mu iya cewa misali me ake cewa a Sheikh Muhammad bin Yaqub al-Kulaini misali, ba laifi ba ne wannan a lura ko. Amma yanzu na ce Muhammad bin Yaqub ne al-Kulaini, Abu Ja'far kenan al-Kulaini, saboda me? Saboda ina bayani akan siransa. Ba lalle ba ne duk sanda zan faɗi sunan shi na faɗi wato a Sheikh din. Nakan ce dai rahimahullah, kasantuwar ya riga ya yi mana hidima ta addini kuma ya bar duniya ɗin nan akai. So kaga kina ya zama to lazimi mu ma idan tunda muna raye a wannan lokaci din, to lazimi mu karanta mana wato tarihin rayuwar malaman mu, mu san ina ne mu ma za mu ɗora kafafuwan mu. Idan muka ɗora kafafuwan mu inda ke da kwai wato ƙaya da wato dutse da tuntuɓe, sai mu zama kayan mu, mu ce a ba za mu iya tafiya ba, mu janye kafafuwan mu, kada mu fada a cikin duhu, kada mu bata a cikin mu durmaya, musamman cikin kwata. Ka san wata kwata ɗin misali gaba nawa ke da kwai misali zurfinta, to idan mutum ya faɗa cikin wannan kwata ɗin, fitowansa ta tashi hankali ne. To wannan ya fi kwata, rijiya ce gaba dubu. Mutum ya samu kansa yana bibiyan wata tafiya ba tare da wato ya san cewa wannan tafiyan ba me fitilunta, suwa suke haskaka wato ita wannan tafiya a matsayin wato suwa ne fitilu, suwa ne malamai, haka kawai sai ya samu kansa ya shiga ciki. To ya fi rijiya gaba dubu haɗari a lura ko, saboda lahira ce ake fuskanta. Ba zai baka yi wata tafiya da sunan lahira alhali kuma baka san me ake cewa, baka san waƙa'iyyanta ba, baka san kuma me ake cewa, kuma ya zama to wannan tafiya din bata da abin da ake kira wato malamai, ko bata da wato masu haskaka mata wato abin da ya kamata su yi da abin da bai kamata kuma su yi ba akai. To kaga bai kamata ba ga mutum da ke mai hankali, mai basira, mai hangen nesa ya jefa kansa a cikin irin waɗannan tafiye-tafiye ɗin. Ya kamata ya tsaya hangen nesa ne, ya kamata ya tsaya sa basira ne, ya kamata ya san cewa wane ne ya kamata, a ina ne ya kamata ya ɗora imaninsa, a ina ne ya kamata wato ya ba da wulayansa, a ina ne ya kamata ya ɗora wato rayuwarsa gabaki ɗaya. Ya kamata mutum ya sa hankali a cikin wannan. To ba a iya sanin kuma haka, dole sai ka iya wato bibiyan tarihin malaman da ya kamata ka bi da kuma waɗanda suke bai kamata ka bi su ba akai. Su wane ne nagari, su wane ne waɗanda suke ba nagari ba. Malamai nagari su ake zo a faɗi tarihin su cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun ma musulunci hidima, sun bar ma al'umma wato tsaraba, tsaraban da in aka wato amfana, aka wato yi amfani da ita, za a tsira duniya da lahira. To daga cikinsu akwai su Muhammad bin Yaqub Abu Ja'far al-Kulainiyu. Mun faɗa a baya cewa ɗan asalin mutumin wato Kulaini ne, wanda alƙarya ce cewa tana kusan wato gari na abin da ya shafi Rai, wanda wannan alƙarya ɗin wala na fara kawo mana waɗansu wato malamai nake so in kawo mana na abin da ya shafi shi a Sheikh Al-Kulaini. Idan na kawo mana su waɗannan malamai ɗin, sai zamanto faɗin tarihin su waɗannan malamai ɗin shine zai bani damar in iya faɗin cewa yanzu shekarunsa a duniya ga su ko nawa ne. Idan ba ku manta ba, zaman da ya gabata mun ce a rayuwansa kacokam adadin rayuwar shekarunsa ba mu san ko nawa ba ne ba bidaft, wato takameme mu iya cewa yanzu rayuwansa shekara misali 40 ne, ko shekara 50 ne, ko shekara 70 ne, ko shekara 60 ne bidaft, ba zai iya yiwuwa ba. Dole sai mun haɗa waɗannan ƙara'in ɗin, waɗannan ƙarinoni ɗin, ko dalilai ɗin, ko alamomi ɗin, su ne ta hanyar misali karanta wato malamansa da suka karantar da shi, da kuma shi waɗanda ya karantar, su waɗanda suka zo a bayan ba shi suka yi bayani a kansa. Ta nan idan muka haɗa sai ba mu daman cewa yanzu mu iya sanin shekarun a Thiqatul Islami Muhammad bin Yaqub Abu Ja'far Al-Kulainiyu, shekarun shi yanzu kaza ne. Yanzu da abin da muke ta magana akai na abin da shafi wato halal da haram ɗin nan da muke ta istinbati akan wato wannan da malaman suke ta istinbati akan wato hadisai da suke ta cike da tattafan kutubul arba'a, to ai kaga hidima ce da su Alkulaini suka yi akai, ba dan tashin su ba, Ba don rubuce-rubucen su ba, ba don jajircewan su ba, ta yaya ne za mu iya sanin yau misali a haramun ne mutum ya kaza misali? Ta yaya za mu fahimta cewa wannan hadisi misali daga al-Imam Sadiq yake alaihi salam? Jajircewan su ne. Su kaga kenan yanzu kai da ka fito a yau misali kana cewa ku 'yan shi'a ne, ku kaza kaza ne, ku wane ne wane ne misali ne ke kawowa. Ka dai ga wato waɗannan suka jajirce, waɗannan malaman su suka jajirce mana. Waɗannan malaman su suka jajirce har muka san wane ne Sheikhul Mufid. Waɗannan malaman su suka jajirce har muka san wane ne misali a Sheikh Tusi. Waɗannan malaman su suka jajirce har muka san wane ne wato a Shahid al-Awwal wa Shahid al-Thani, waɗanda za mu zo ɗin nan ga mu yi bayani akan su. Su ne suka jajirce muka san su waye wato a Sheikh Saduq. Suka jajirce muka san wane ne misali alal aqalli wato al-Muhaqqiq al-Hilli. Su ne suka ba mu damar har muka san wane al-Allamatu al-Hilli, wanda yake babban malami ne sananne a alamun ɗin Shi'a, ko duniya ta san wane ne al-Allama al-Hilli. To waɗannan suka jajirce sai muka san su. Waɗannan suka jajirce har muka san wane ne al-Imamu al-Khumainiyu rahimahullah, su suka jajirce. Yanzu muna ganin Imamu Khomeini bi azamatihi, muna ganin Imamu Khomeini wato yayi yana da girma sosai. Ina ce girma na nufin wato yana da matsayi a cikin zukatan mutane, ba wai kawai a cikin zukatan al'ummar musulmi ba, a raunana bisura ama a duniyar musulunci da duniya wanda suke raunana suna ganin girma da matsayi da daraja da martaba na al-Imam Khomeini rahmatullahi alai. To kaga girman su da ake gani, suwa suka jajirce har muka san wane ne me al-Imam Khomeini zai ma musulunci hidima. Su Muhammad bin Yaqub ne me ake cewa al-Kulaini suka jajirce, suka zo da abin da shafi wato me ake cewa, suka yi rubuce-rubuce, aka zo aka yi mi, aka wato karantar da mu waɗannan rubuce-rubucen nasu. Su wato al-Imam Khomeini suka yi amfani da abin da suka rubuta, su wato su Muhammad bin al-Kulaini sai zamanto mi, sai zamanto sai Imam Khomeini sun yi amfani da rubuce-rubucen har su zamanto su zo da musulunci, sun samu da musulunci martaba da kima da daraja idan duniya. Su kaga kenan ba nan tashin su ba, ta yaya za a san wannan? Ta yaya za a yi ma wato a san ma su wane ne su al-Imam Khomeini? Ba yanda za a tafau ba za a iya sanin shi an ci ba in ba dan tashin su ba. Amma wani bai san su ba, wani ma bai san taka rawar da suka yi ba. Wani kawai shi an ce mishi shi a wanda sani kawai mutum ɗaya sani, al-Imam Khomeini rahmatullahi alaihi. Ba shi kaɗai ba ne malami, shi ma ya sha daga wurin waɗansu ne. Na'am, Allah ta'ala ya sa wata nasara ne a hannun al-Imam Khomeini sai zamanto an san sa, amma shi ma yana faɗin manya-manyan malamansa da su yake alfahari da su. An nuna min cewa lokaci ya tafiya hutu na rabin lokaci, insha Allah alazim in na dawo zan ɗora daga inda na tsaya insha Allah na yadda zango, saboda wannan bahas yana da muhimmanci. Saboda me yasa ke da muhimmanci? Mutanen mu da yawa ba san waɗannan malaman ba, ba san wato rawar da malaman shi'a suka taka ba. Insha Allah a biyo mu insha Allah. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. Kafin mu tafi hutu, ina yi mana bayani akan cewa rashin sanin malamanmu yakan sa mutum ba zai iya gane kima da martaba da daraja na sauran waɗansu malamai ba na shi'anci. Ba ma haka nan ba, ba ma zai iya gane kima da daraja da kuma wato faɗi na shi wato mazhabin makaranta ta Ahlul Bait ba alaihi salam. Saboda shi ya ɗauka a shi an ce waɗansu malamai ne ƙwarara kawai. La, waɗansu ne suka yi hidima, albarkacin hidimansu ne waɗansu suka zo suka yi me, suka fito da shi shi'anci ɗin. So kaga kai yanzu tun da kana wannan zamanin da ni da ke mana a irin wannan lokaci ɗin, ba zai mu ce kawai malaman shi'anci ko waɗanda suke ma shi'anci hidima kawai su waɗanda mu muka sani a zamaninmu. Wannan kuskure ne, kuskure ne. An lura ko? Misali yanzu kai wanda ka sani ko ni wanda na sani, misali zan iya cewa misali wanda na sani shine As-Sayyidul Kho'i misali rahimahullah, ko wanda na sani shine al-Imam Khomeini qaddasallahu nafsahu zakiyya, ko wanda na sani misali a yanzu waliyu amrul muslimin shine wane ne? As-Sayyid Al-Khamenei hafizahullah. Ko kuma wanda na sani misali a irin wannan alam ɗin yanzu Almarji'u maza addini shine misali Ayatullahi Makarim Shirazi hafizahullah, misalin shi na sani. Kaga wannan ba na nufin cewa su kaɗai ne malaman Shi'a. A zamani na sahi su ne wato maraji'uddin a zamani na, wato a wannan lokacin da nake magana su muka sani. Amma kafin su, kafin su akwai ulama'u Shi'a waɗanda su suka yi mai suka yi hidima, suka yi rubuce-rubuce, suka bauta ma shi'anci har aka samu misali al-Imam Khomeini rahmatullahi alaihi zai ya zo ya mana da wato ya mana rubuce-rubuce har ya samu na wato da me ake cewa da jamhuriya ta musulunci misali a yanzu, albarkacin rubuce-rubuce na malamai na shi'a da suka gabata. Ko kuma misali yanzu in ka kalli mawsu'a din As-Sayyid al-Kho'i rahimahullah, in ka kalli mawsu'ansa ta usul ɗinsa, mawsu'ansa ta fiqhunsa, rubutunsa akan ulumul Qur'an, rubutunsa akan tafsir, rubutunsa akan wato rijal, kowane fage ya taka rawa. Ina ne samu wannan? Ina As-Sayyid al-Kho'i ya samu wannan? Ko kuma ne al-Imam Khomeini rahmatullahi alaihi ya samu wannan? Daga malaman da suka gabace su, daga amsal ɗin misali As-Sayyid al-Burujardi rahimahullah, daga misali a Sheikh An-Na'ini, daga misali wato mai ake cewa Al-Khurasani, manyan-manyan malamai, Shah Abadi, sauran irin manyan malaman da mu insha Allah al-azim mu faɗo waɗansu daga cikinsu insha Allah al-azim, su suka karantar da su. Misali ne wannan. Misali yanzu kalli Shahid Muhammad Baqir Sadar rahimahullah, mai littafi na iqtisaduna, mai littafi na falsafatuna, mai littafi na abin da ya shafi mai ake cewa halaqat, wanda yake wato mai ake cewa sahibin nazar ne akan abin da ya shafi mai ake sahibul ma madrasa ne akan abin da ya shafi wato mai ake cewa mahanga ta ilmul usul. Shi mai ake cewa da ya zo shine gina kansa albarkacin waɗansu ne da suka gabace shi, ya zo ya karanta littattafansu sai ya gano cewa ga abin da ke daidai ne, kuma shi ma sai ya ɗora daga nasu ɗin. Kaga kenan wato ba ƙaramin jahilci ba ne ga mutum ya ce shi yanzu ba malamin shi a kawai sai ne. Wannan jahilci ne, jahilci kuma ma tsagwaron jahilci. Ko kuma ba wanda ya ma musulunci hidima, ko ba wanda ya ma wato shi an ci hidima kawai sai ne. La, wannan jahilci ne, jahilci ne wannan. Malamai sun taka rawa, wasu ne suka tashi sai zamanto taka rawan, sai zamanto albarkacin taka rawan da suka yi sai zamanto waɗansu sun zo sun ɗora. Shi sama ake son tafiya ta ilimi, ai ba a cewa kawai misalin tafiyan ilimi ta kawai sai ne, ba ilimi ba ne kenan, zamanto shirme kenan. Misalin sai ce kawai sai Sayyid al-Khu'i shi kaɗai ne malami a cikin shi'anci, ko kuma a tafiyansa kawai shi kaɗai ne tafiya, ko kuma a sai al'allama misali al-Hilli shi kaɗai ne kawai malami a cikin shi'anci, ko kuma sai yanzu Muhammad al-Kulaini da nake magana a kansa, wanda duk albarkacinsa na kawo waɗannan malamai ɗin, kuma su duk sun bayyana ne albarkacin wannan jajircewan da wannan yana daga cikin ake cewa wato sun sha daga abin da shi wannan babban malami wato Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ya rubuta mana, duk sun dogara ne daga abin da ya rubuta ko jajircewansa har suka zo suka yi mana, suka yi mai suka samar da su ma nasu wato waɗansu ma'alumata ɗin. To sai mu ce a shi ne ba malami su ne malamai. Yana iya yiwuwa haka? Ba zai yi ba ne ba. Dole ne ko mutum ya ƙi ko mutum ya so, kowane fage na karatu, kowane fage na wani abin da shafi wato tafiya, to waɗansu ne suka fara sai waɗansu suka ɗora. Amma ba za ka ce ba a wannan mutum ɗaya ne kuma shine ilal abad. Misalin Sheikhul Mufid, wanda insha Allah azim a cikin bayanan za mu shi ma za mu kawo siran su kura taƙaice ne. Hatta ƴan uwan ahar suna sun yi karatu a wurin Sheikhul Mufid, suna ma alfahari da cewa malamin su ne. Ka gani ko? Amma ba yana nufin cewa ba kawai a zamaninsa kawai shi kaɗai ne malami. Akwai malamai, kuma ba za mu cewa ba a cikin shi an ci kawai shi kaɗai ne malami kuma shi kaɗai kawai ke da ilimi. La, kafin sa akwai malamai kuma bayan sa ga malamai ne sun zo. Kamar Sheikh Tusi, malami ne babba. Kafin sa misali, me ake cewa a zamanin sa ba wani da zai iya ya nuna cewa ai shi malami ne. Amma sai aka sami Ibn Idris al-Hilli ya zo mi ya duk ya kama shi akan cewa wuri kaza, wuri kaza, dalili kaza kaza ne. Ma'ana ina so in ce Jajircewan malamai ita ta haifar da malantaka, ita ta haifar da wanzuwar shi'anci ila yawmika hadha. Ba don jajircewansu ba, mu da muke irin waɗannan wato bayanai a nan ba mu isa ma mu tsaya mu faɗi tarihin wani ba kowa ne ko da sauransu ko malami, ba mu da wannan, ba zai ma mu faɗi wannan sira ɗin ba. Saboda ta ina za mu iya sanin shi'ancin? Haka shi'anci kenan abu ne da ke mai faɗin gaske. Amma sai ka samu yanzu malami yana magana akan shi'anci sai ya ce a'a, ai yan shi'a su ne masu zagin sahabbai. Khalas, duk yayi ta'arifin shi'anci gaba ɗaya, duk ya faɗa ko mai shi'anci. Duk waɗannan rubuce-rubucen da muke da su, waɗannan malaman fiye da 1000 da muke da su, duk kawai aikinsa shine kawai zagin sahabbai. Duk da suka yi rayuwarsu shekara 100 suna bauta mai ilimi, kawai duk kullum karatun da suke a zage shi, a zage sahabbai. Malami shekara 100 yana karatu, kamar yanzu malamin da ya rasa kwanan nan ba da jimawa ba, rahimahullah, Marja'uddin Ayatullahi Safi Gulfaigani, ya kai mai ake rahimahullah, ya kai shekara sama da 100, amma tun tasawan rayuwansa ilimi yake bautawa, mazhab yake bautawa, don mutane su fahimci hakikanin me ake cewa hakikanin shi'anci. To kaga wannan misali, wannan malami yanzu shi shekaran da shekarunsa da ya 100 ɗin nan da yana takar tun daga farkon shekarar shi, misali tun sanda ya balaga ko kafin ya balaga har zuwa shekaran da ya wannan watan da ya wafati, duk abin da kawai koya mana shine kawai ta zagin sahabbai, ta zagin sahabbai. Shi kaɗai ne kawai koyar a cikin shi'anci, kawai zagin sahabbai, kawai ba wani abu sai zagin sahabbai. Haba al'umma, malaman da dare da rana suke karatu don su zamanto sun tsamar da abin da yake daidai, sun riƙe al'umma, kada al'umma ta hambare, kada al'umma su zamanto 'yan ta'adda, kada al'umma ta zamanto mai ake cewa ba ta san kiman wato rai ba, ba ta san kiman wato malamanta ba, ba ta san kiman al'ummanta ba, ba ta san kiman ma me yasa ta zo duniya ba. Su kuma suka ce a'a, muna son mu tsaida ku ne akan cewa kusan cewa ku mutane ne, kusan cewa ku abin me ake cewa abin me ake cewa hadafin ku shine ku yi ma Allah ta'ala bauta yanda yake so, ba yanda ku kuke so ba. Kada ku bari maƙiya su yi mi su yi amfani da ku, ku shekar da jinanan ku babu gaira babu dalili. Ku zamanto mutane masu wa'ayi, masu tunani, masu basira, masu hangen nesa. Kada ku yi abu wanda yake babu abin da yake ya saba ma shari'a. Haka shari'a take da buƙata, haka ba ta da buƙata. Wannan su ne aikin malamai. Suka aza mana turaku wanda da kan mu tsallaka waɗannan turakun saboda mu iya kaiwa ga halaka wal iyaz billah. Wannan abin daidai ne, wancan ne ba daidai ba, wannan ne shari'a ta daidai da shi, wannan ne shari'a ba ta daidai da shi ba. To waɗannan malaman da suke waɗannan bayanai ɗin duk sun samo waɗannan abubuwan ne albarkacin wannan bawan Allah da muke magana a kansa, shine a Sheikh Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini, mai ake cewa Abu Ja'far rahimahullah. Ma'ana yana daga cikin wanda suka jajirce suka sama mana abubuwan da ya kamata, mai ake cewa abubuwan da malamai suka dogara a kansa, sai ya zamanto kuma har yau gashin ma muna amfana. Amma kai yanzu sai ka ce a dare ɗaya ba malami kawai sai wani, saboda daƙiƙanci da jahilci. Sai ka ce a ba wanda ya ma shi an ci hidima sai wani. Hatta masu cewa malaman shi'a ba su yi ma wato shi an ci hidima ba kafin zuwa Imam Khomeini, su ma wato ba ƙaramin ishtibahi suka yi ba, ba ƙaramin wato kuskure suka yi ba. Wa ya gaya maku? Wa ya gaya maku? Malaman shi'a ba dan jajircewan su ba da yanzu hatta kiyaman al-Imam Khomeini ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Cin nasarar da al-Imam Khomeini rahmatullahi alaihi ya zo ya kama wato duniyar musulunci da ita, da ma ba zai taɓa yiwuwa inda ba dan jajircewan malamai ba. Ta ina zai fara to idan da ba malamai? So kaga kenan wani abu ne wanda ke waƙa'i, wani abu ne wanda ke wujdan ya hukunta cewa dama dole ne a karanta sirar malamai kuma a san waɗanne daga cikin su yake kamata a yi koyi da su. To muna alfahari irin wato wanda muke bayani akan sa shine wato Muhammad bin Yaqub al-Kulaini rahimahullah, wanda yana daga cikin wato kusa daga cikin kusoshi na wato malaman Shi'a da ake wato a matsayin wato madogara ce ga al'umman wato mai ake cewa ita wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasallam, wato kaman katanga ce, katangan ma ta ƙarfe, wato ana jingina akan abin da suka rubuta saboda su ma sun samo daga waɗanda suke kusa da me, kusa da ma'asumi. To amma yanzu fa me yake faruwa yanzu? Sai mutum ce maka a malami kawai shine wane.
To insha Allah azim na shiga cikin bayani ne kan abin da ya shafi wato cewa malamai suna da daraja, malamai kamata wato a girmama, kuma malamai a shi'anci ba malami ɗaya ba ne ba, ba malami biyu ba ne, ba malami uku ba ne ba, ba ana tabbatar da wani ba ne a kore wani. A'a, dukkansu sun taka rawa, dukkansu kuma sun ake cewa wato sima wato musulunci hidima a gwargwadon ƙuduran da kowanne ɗaya daga cikinsu yake da. Duk suna yi ne saboda Allah, ba suna yi ba ne saboda wani ya yaba masu, ba suna yi ba ne saboda neman kusancin wani. A'a, sukan yi saboda neman kusancin Allah. Shi abu da ake ana yi ne saboda neman kusancin Allah. Ilimin da suka rubuta sun yi ne saboda su nemi kusancin Allah, ba su nemi kusancin wani ba daga cikin malamansu. A'a, neman kusancin Allah ake yi, shine hadafi, ba neman kusancin wane ne ya yarda da ni ba. A'a, shin Allah ya yarda abin da ka rubuta? Masha Allah, kafa. Ko Allah ya yarda abin da ka tashi da shi? Na'am, ya yarda, masha Allah, kafa. Ko kalli siran al-Imam Khomeini, ya ce in dai Allah ya karɓa to shikenan, khalas, shine damuwa na. So insha Allah azim ana ce min lokaci yayi, na shiga cikin hashiya wanda insha Allah azim ba mu kammala wato yi mana bayani ba akan wato shi tarihin wannan bawan Allah Muhammad bin Yaqub Abu Ja'far Al-Kulaini. Akwai bayanai akan sa sosai insha Allah azim. Idan Allah ta'ala kai mu zama na gaba, sai zamanto kawai na faɗo waɗannan malaman nasa, sannan kuma sai zamanto wato na tsora sai in fitar da natijan da ta sa ce shekarunsa nawa ne. Ta nan ne za mu iya gane cewa yanzu shekara misali nawa ya a duniya insha Allah azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.